An Yahya bin Ali, an kabo daga Yahya dan Ali bin Yahya bin Khalladin bin Rafi'i Zuraqi, jika ne. Ai ce an jaddihi, daga kakansa. Ai ma'ana innama yurwa hadha alhadis, an rawaito wannan hadisi ne an abihi, daga babansa Ali bin Yahya, shi kuma an jaddihi Yahya bin Khallad, Yahya dan Khalladu. Yace an Rifa'ata, daga Rifa'ata bin Rafi'in Az-Zuraqi Al-Ansari radiyallahu anhu. Duk su Rifa'ata ɗin da Rafi'in duk sabban annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yasa ya ce radiyallahu anhuma anna rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama, bainama huwa jalisun fil masjidin nabawi, wata rana annabi yana zaune a masallacin sa na annabi, ai fi nahiyatihi, wani ɓangare nasa. Fi hadisi Abi Hurairata, kai da yana cikin hadisin wanda na ga muku zai ringa tattaro mana ruwayoyi ne. Annabi yana wani ɓangare ne a masallacin nasa a inda shi ne, kamar yadda cikin ruwaya Abi Hurairah, ruwaya Bukhari, Muslim. Yauman, wata rana, qala Rifa'at, Rifa'at ya ce, wa nahnu ma'ahu, muna tare da annabi, idh ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo wa annabi, huwa Khallad bin Rafi'in, kaji ba, shine Khallad bin Rafi'in, jaddu Ali bin Yahya, shine kakan Ali bin Yahya wanda ya rawaito mana wannan hadisin, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya bayyana mana haka. Kalla kalla badawi, ya ce kamar badawi, ai ka annahu rajulun badawiyun, kamar mutum ne wanda ya zo daga ƙauye, ai ma'ana kamar ɗan ƙauye ne. Yace fa haza, ya ce ai mana sakinul badiya, wanda yake zaune a karkara, wanda yake zaune a ƙauye. Fa salla, sai ya salla. Zadan Nasa'i, Imamun Nasa'i yayi ƙari da cewa min ruwayati Ishaqa, ta ɓangaren ruwayar Ishaqa bin Abdullah, ya ce fa atal qiblata, wato annabi yana wani ɓangare a can, kamar misali ɓangaren can, shi kuma bawan Allah sai ya tawo ya tawo, sai ya je alqibla, ya tafi can alqiblar masallacin, kamar yadda haka ake buƙata. In ka shigo masallaci, kar ka tsaya inda za a ratsa ma sallah, taho inda za ka yi satara da alƙibla. Sai ya gabas, ya tafi ya nufi alƙibla. Wannan Imamul Nasa'i ne ya mana wannan ƙarin, ya ce fa salla, ya nufi can alƙibla sai ya salla. Wa min ruwayati Dawud bin Qais, a ruwayar Dawud dan Qais, raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, sai ya nufi alƙibla sai ya salla raka'a biyu. Qala al-hafiz, al-hafiz, mun ji an ce al-hafiz nan kai tsayin ba faɗi sunan waye al-hafiz din ba, Ibn Hajar ake nufi. Ai na sha gaya muku. Qala al-hafiz, ai Ibn Hajar, wa fihi ish'arun bi annahu salla nafalan. Yace wannan hadisi yana nuna mana sallar nafila yake kenan, ba sallar farilla bace. Wal aqrabu, abinda yafi kusa ma, annaha tahiyatul masjidi, tahiyatul masjidi. Tunda kaida duk sanda ka shigo masallaci, in ka shigo kar ka zauna, shine sunna, kayi tahiyatul masjidi. To abin da ya bayyana, abin da ya fi kusa, an gane, sallar nafilar da yayi sallah ce ta tahiyatul masjidi. Fa akhaffa salatahu, sai yayi sallah sassauka. Wa fi riwayati Ibn Abi Shayba, a wata riwaya ta Ibn Abi Shayba, fa salla salatan khafifatan. Mana ce madiya ta turo mana baban Allah nan, sai sallah sassauka. Menene sallah sassauka? Lam yatimma ruku'aha wala sujudaha, bai cika ruku'inta ba, bai cika sujadinta ba. Wannan shine sallah sassauka malam. An gane, duk wanda yayi irin wannan sallar ba yi da sallah. Duk mutumin da ya sallah bai cika ruku'u ba, bai cika sujada ba, malam, bayan Allah mu kula mu kiyaye, ba shi da sallah. Shine duk abin da annabi yake cewa je ka sake sallah, sallah ba ta yi ba. Me dalili? Lam.
Yatimma, an gane, ruku'aha wala sujudaha, bai cika ruku'inta ba, bai cika sujjadarta ba, shine fa akhaffa salatahu. Kamar yadda wacce ruwaya ta nuna, ruwaya Ibn Abi Shayba sai ta ƙara fassara mana karatun, ta ƙare mana bayanin karatun. Fa salla salatan khafifatan, sai ya salla salla sassauƙa. Jama'a, shine aka ce in kana son ka fahimci hadisi, hadisan Annabi gaba ɗaya, to tattaro ruwayoyinsu sai ka fi fahimtar hadisin. Wannan yana daga cikin ƙa'ida guda 10. Daga cikin ƙa'idar akwai jam'ur ruwayati. Duk mutumin da yake so ya fahimci hadisin Annabi, wani hadisi ƙwaya ɗaya, in kana son ka fahimce shi, to tattaro ruwayoyinsa a cikin littattafan hadisin Annabi, kamar yadda yanzu malam yake tattare mana ruwayoyin anan, sai mun fa fahimta me ma'anar fa akhaffa salatahu a ruwayar Imam Tirmidhi. Kaga wata kila ba za mu gane ba, sai ya sallah sassauka. Me ma'anar sai ya sallah sassauka? Ruwayar Ibn Abi Shayba ce ta fassara mana, ai lam yatimma ruku'aha wala sujudaha. Dan Allah jama'a, kuna ganewa? Wannan tattare ruwayar yana taimaka maka fahimci hadisi, wanda malamai suka ce shine ka'ida. An gane, ka'idoji guda 10 ne. Ina son Allah ya dan ɗauko muku, ana kiransu dawabitu muhimma fi fahmi sunna. Littafi na ɗan ƙarami haka aka tattare mana su, ƙa'idodi muhimmai wajen fahimtar sunnan Annabi, shine wajen fahimtar hadisan Annabi. Daga cikin ƙa'idar akwai mai jam'ur ruwayat. Ana ganewa jama'a da kyau ko? Tattare ruwayoyi. Yanzu gashi muna tattare ruwayoyin sifati, an gane, hadisin musi'u salati. Ibn Abi Shayba yace fa salla salatan khafifatan, shine ma'anar da Imam Tirmidhi a ruwaya sai yace fa akhaffa salatahu, takaitawa ce. An gane da kyau ko? Sai yayi sallah sassauqa. Me yayi sallah sassauqa? Lam yatimma ruku'aha wala sujudaha, bai cika ruku'u ba, bai cika sujjada ba, baka da sallah. Sun man sarafa, sai ya sallame, ai sallama min salatihi, sai ya sallame daga sallarsa. Wa fi riwayatin Nasa'i, a wata riwaya ta Imamun Nasa'i, falamma qada salatahu, kun ji ko? Lokacin da ya gama sallarsa, ja'a, sai ya zo, ila nabi, wajen Annabi, fa sallama ala nabi, sai ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fi riwayatin Nasa'i, a wata riwaya ta Imamun Nasa'i, fa sallama ala rasulillah, sai ya sallama ga Annabi, wa ala alqaumi, ba Annabi kada ya sallama ba, wa ala alqaumi, da jama'ar da suke wajen yan makaranta, yace assalamu alayka ya rasulullah, sai jo yace assalamu alaikum. Ina fata an gane. Kaga a wacce ruwaya ba za mu fahimci cewa, an gane, wato sallama nan dai Annabi kaɗai yayi wa, amma a wannan ruwaya mun ƙara fahimtar yayi ma al'ummar gurin sallama. Qala al-qari a cikin fil Mirqati sai ya ce qaddama haqqallah, bawan Allah nan ya fara gabatar da haƙƙin Allah ne ala haqqi rasulillah, bisa haƙƙin Annabi. Wato da ya shigo masallaci fara gabatar da haƙƙin Allah, saboda girmama Allah, girmama masallaci jama'a, shine sai ya fara yin sallah raka'a biyu, shine ya fara gabatar da haƙƙin Allah akan haƙƙin Annabi. Daman shine ka'ida. Sai kuma ya zo ya gabatar da haƙƙin Annabi, shine sai ya zo ya masa sallama. Dan Allah kuna ganewa? Yace kama huwa adabu ziyara, kamar yadda shine ladabin ziyara, li amrihi, saboda Annabi ne ya umarni da hakan, liman sallama alaihi, ga wanda ya sallama a gare shi, qabala salatin, kafin ya salati, kafin ya sallah, qabala salati tahiyya. Ai an taba samu wani mutum ya shigo masallaci, yana shigowa sai ya zo ya ce assalamu alayka ya rasulullah, sai Annabi ya ce a'a, ya ka fara yin sallar tahiyyatul masjid tukun, sannan ka zo ka gaida ni. Jama'a ana ganewa? To haka ya faru ga wannan bawan Allah. Ina fata an gane. Kaga wayayye ne, dan uwansa da ya ce maka kamar dan ƙauye, jama'a, saboda ya zo ya barara sallah irin sallar yan ƙauye wanda bai taba zuwa makaranta ba, ai wanda bai taba zuwa makaranta ba, bai taba halartar siffar sallar Annabi ba, shine za ga yana bibbige a sallah, shine za ga baya cika ruku'u, ana kiyayewa da kyau ko, baya cika sujjadu. Sai isa dan uwansa ya ambace shi da kalbadawi, kamar yadda muka faɗa a jiya. Faqala an-nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa alayka. Wa fi riwayati shaykhaini, a riwayar shaykhaini Buhari da Muslimu, sai Annabi yace wa alayka salamu, ita ce riwayar Abu Huraira. Sai Annabi yace, da yazo yace assalamu alayka ya rasulullah, sai Annabi yace wa alayka salamu, farji fa salli, koma ka yi sallah. Wa fi riwayatin, wata riwaya, a'id salataka, ta ƙara fayyace mana, koma ka sake sallah, Ma ka sake sallah dan baka da sallah. Fa innaka lam tusalli, domin baka yi sallah ba. Ai li annaka, domin kai, lam tusalli salata allati awjaba Allahu alayka an tusalliha. Kun ji ba? Baka yi sallar da Allah ya wajabta ma kai sallah ba. Haisu tarakta tumanina, saboda ka bar tumanina. Jama'a, ka ji duk gaba ɗaya wannan sallar hadisin musi'u salatihi, sai isa mafi yawan malamai suna kawo shi a cikin babin tumanina na sallah. In ba su kawo shi a babin sifar salatin nabi ba, shi hadisin musi'u salatihi ka kula, mafi yawan malaman hadisi za a ga sun kawo hadisin musi'u salatihi a babin babu wujubu tumanina fi salati, babun wajibi ne a samu nutsuwa a cikin sallah. Duk rukunan nan sai an samu nutsuwa a cikin sallah. An gane me ya dalilin da ya ce je kaga sake sallah? Saboda me? Li'annaka tarakata tumanina, saboda ka bar tumanina allati rukunin min arkanis salati, wanda ita kuma tumanina, ya jama'a ku kula da kyau, rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Fa fihi, a wannan hadisi kenan ko a wannan magana, na fayon la haqiqati salati, an kore mana haƙiƙar sallah kenan. Fa innaka lam tusalli, ba kamala sallah a kore ba jama'a, an kore mana ingancin sallah ne, an kore mana haƙiƙar sallah ne. Khilafan liman qala, malam ya ce saɓani ga wanda ya ce an kore kamala sallah ne, wa huwa qaulun mardudun. Babban malami Muhammadu Lisubi yana magana ne akan malamai sun samu maganganu guda biyu. Ko sai suka ce da annabi ya ce fa irji fa salli fa innaka lam tusalli, a an kore cikakkiyar sallar ce ba ka da ita, wato kenan za a iya cewa sallah ta yi a waccan magana ta malamai. Wasu malaman sai suka ce a'a, kore haƙiƙar sallah aka yi. Malam ya ce wannan magana ita ce daidai. An gane, koma ka sake sallah, ba ka da sallah, ba wai wani ɓangare ne na sallar kake da shi ba, wani ɓangare na sallar ba ka da shi, shine ma'ana a ce kamala. Kuna gane karatun jama'a? A ringa kulawa. Saboda haka kore haƙiƙar sallah akai, fa innaka lam tusalli, kore haƙiƙar sallah akai, ba kore kamalar sallah akai ba. Idan an ce kamalar sallah aka kore, zai yi wa ce yana dan sallar, wato cikakken lada ne ba shi da shi. To magana ta gaskiya, kamar da zai ƙara tattaunawa, zai ƙara kawo mana wannan maganar, sallar ce gaba da yawa kore. Wa qala Iyad, alqali Iyad ya ce a ƙarƙashin wannan hadisi, a ƙarƙashin wannan magana, fihi, ya ce a wannan hadisi, anna af'al jahili, ashe mun gano ayyukan jahili, ayyukan jahili na ibada, fil ibadatin, a ibada, ala gairi ilimin, da zai ringa yin su babu ilimi, la tujzu'u, Allah baya karɓa. Mutum ya kiyaye, dole ya yi karatu kenan. Ka daina ibada cikin jahilci. Duk mutumin da ya ibada cikin jahilci, la tujzu'u, ba karɓa ba. A wannan hadisin ya nuna mana ga domin shi cikin jahilci, tunda bai san cewa dumanina rukuni ne na sallah ba. Amma duk da bai san wannan ba, annabi ya ce bai da sallah, da sai a yi uzuri da jahilcin nan. Jama'a, kuna gane karatun? Abinda imamuwa, abin da ainihin wato alƙali Iyad ya faɗa kenan. Sai ya ce huwa mabniyun, ashe wannan magana an gina ta ne ala annal murad bin nafai, abin da ake nufi da kore wannan da aka ce fa innaka lam tusalli, nafayal ijza'i ne, an kore isuwa daga sallar, sallah ba ta yi ba. Wa huwa zahiru, inji Muhammadu Yusuf, ya ce wannan ita ce zahirin maganar malam. Amma wa hamalahu ala wa hamluhu wa man hamalahu, wanda ya ɗauki wannan magana ala nafail kamali, a bisa wai kamala aka kore ta masaka. Malam ya ce yayi riko ne bi annahu sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi ya ainihin kasance lam ya'muruhu, ai bai umarce shi ne bayan ya koya mar bil i'ada da ya sake sallah ba, fadalla ala ijza'iha, sai yake nunawa sallah ta yi kenan. Wa illa, idan ba haka ba, lazima ta'khir al bayani, sai a ce an sami jinkirin bayani. Kaza qala ba'd al Malikiyya, haka wasu malaman malikiya suka faɗa. Malam ya ce wa fi nazarun, inji Muhammad al-Yusufi, ya ce akwai nazari. Yace li annan nabiyya, domin annabi kada amarahu, ya umarce shi a marra ta ƙarshe ma da ya sake sallah, inda daga ƙarshe ya ce ya Rasulullahi koya mun. Ma'ana wasu malaman sun ce ai da aka ce fa innaka lam tusalli, kamala ake nufi aka kore, sallah ce bata cika ba, ba sallar gaba da aka kore ba. Suka ce su dalilin su daga ƙarshe ai annabi bai ce lalle ya sake sallah ba bayan wai ya koya mar, bayan ya ce ya Rasulullahi koya mun, ko To ai bai ce je ka sake sallah ba. To shine nan Muhammadu Isubi ya ce a fihi nazaru. Ayan kuka lura su uku akai abun ko su huɗu, yana cewa je ka sake sallah, je ka sake sallah. Ina fata an gane. Wannan yana nunawa har yayin da ya yi bayanin ma ya koya mar, sai da bawan Allah nan ya sake sallah. Dan Allah ana ganewa. Dan haka kalmar da annabi ya ce sallar ka bata yi ba je ka sake, tana nuna mana hakika sallah babu, ba ana nufin kamala ba ne. Dan Allah jama'a kuna gane karatun da kyau? Allah ya ganar da mu. Malam ya ce faraja, sai ya koma. Malam ya ce fa'allama ga ƙarshen karatun, fa ka'annahu qala lahu, sai ya ce kar ya ce da shi ne a idi salataka, je ka sake sallah ala hadhihi al-kayfiyya, akan wannan kayfiya yanzu da na koya maka. An gane, ashara ila zalika Ibn al-Munir. Ibn al-Munir ne ya nunin haka, ya ce ai ko da annabi ya koya mar daga ƙarshe din, an gane ko, sake sallan nan yayi, dan cewa i sallar ka bata yi ba. Da ya ce ya Rasulullahi, to iya abin da na iya kenan, koya min. Sai annabi ya ce to je ka ka sake sallah bisa kaifiyan nan da na koya ma. Dan haka gaba ɗayan malamai mafi yawa sun tafi akan kamala ba kamala aka kore ba, an gane, hakika sallah aka kore. Dan haka a kula jama'a, kada ka ce duk mutumin da ya tashi ya yi sallah mutukar bai cika dumani na a waɗannan rukunai da muke bayani ba, ko a ɓangare ɗaya ne bai cika ba, ba yi da sallah, kamar yadda za mu je daga ƙarshe. Faraja, sai bawan Allah nan ya koma, fa salla, ya salla, summa jaa, ya dawo, fa sallama alaihi, ya ƙara yin sallama ga annabi. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce wa alayka salamu, farji koma, fa salli, kai salla, fa innaka lam tusalli. Fa fa'ala zalika marrataini, ya aikata haka so biyu, aw salasan, ko so uku. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inda Nasa'i, a wajen imamin Nasa'i, hatta kana inda salisa, har yayin da ya ce ya koma a na uku, awin rabi'a, ko a na huɗu. Kaji ba, a wata ruwa suka ce so na uku ko so na huɗu. Wa fi hadisi Abi Huraira, sai dai a hadisin Abi Huraira wanda zai zo nan gaba cewa i fa'ala zalika salasa marratin, sai da ya aikata haka so uku. To sai mu ɗau so uku, saboda Abu Huraira ya yanke mana shi bai yi shakku ba. A ruwayar Imamun Nasa'i sai ya ce so uku ko so huɗu. A ruwaya Abu Huraira sai ya ce har sai da ya aikata haka so uku. To tun da shi ya yanke bai kokonto ba, ruwaya kuma Abu Huraira duk tafi inganci, sai ita tana nan a Buhari da Muslimu. Sai mu tabbatar, sai mu tsaya akan so uku akai abin nan. An gane, so uku yana kaiwa yana dawowa, yana kaiwa yana dawowa, so uku. Kullu zalika, kowane komawa, kowane dawowa, ya tin nabiya, kowace sallah yana zuwa wajen annabi, fa yusallimu ala nabi, yana sallama ga annabi, fa yaqulu nabiyyu, sai annabi ya ce wa alayka salamu, bayan yayi annabi sallama. Fihi istihbabu takrarus salami wa raddihi. Hadisin yana nuna mana ana son maimaita sallama da kuma maimaita raddin sallama din, ba laifi ba ne. Dan da sai annabi ya ce sallama ta isa, kawai ka buka je ka sake sallama, ya kai mun sallama ba. Kaga ashe ana so, mustahabi ne malam, a yawaita sallama, addu'a ce. An gane ko? Ko da ko dan rabuwar da kai da dan uwan naka yar kankanuwa ce, kamar yadda wannan yan rabuwar yan kankanuwa ce, dan da a wuri ɗaya ne, a cikin masallaci ne, annabi yana can gefe ne, shi kuma yana nan daidai gabas ɗin masallacin alƙibla. Yana gama sallah ya koma, assalamu alaikum ya rasulullah, annabi ya ce wa alaika salamu. Ana buƙata malam, mustahabi ne jama'a, ku rinka yawaita sallama. Farji, annabi ya ce koma, fa salli, ka sake sallah, fa innaka lam tusalli. Fa afan nasu, sai mutane abun ya dame su. A wata ruwaya fa khafan nasu, a wata nusa sai mutane suka ji tsoro. Wa kabura alaihim, abin ya tsananta gare su. Menene ya tsananta gare su? Ga fa'ilin, an ya kuna, ya zamo, man ahabba salatahu, yanzu duk mutumin da ya sallah sa sauka bai cika rukunai ba, lam yusalli, bai sallah ba. Faƙalar rajulu, sai wannan bawan Allah ya faɗa, fi akhir zalika, a ƙarshe a na ukun kenan, shi za mu tafi a kai ko, fa'arini ya rasulullahi, nuna mini, ai mina la ira'a, daga ira'a ne, wa allimni ya rasulullahi, sanar da ni. Wa fi riwayatin Nasa'i, a riwayar imamun Nasa'i, qala, sai ya ce wallazi anzala alayka alkitabu, ina haɗa ka da girman girman Allah wanda ya saukan maka da alqur'ani, laqad jahattu, ni dai na iya ƙoƙari na, fa allimni, sanar da ni, wa arini, shine fatattaro ruwayoyin hadisin da ake kuna ganewa ai ko.
Shine tattaro ruwayoyin da ake yi. An gane a nan Imamun Nasa'i me Imamu Tirmidhi me ya ce? Ya Rasulullahi, nuna mun, sanar da ni. Imamun Nasa'i ya ce na ina haɗa ka da girman Allah wanda shi ya saukan maka da Alƙur'ani, na iya ƙoƙari na. An gane, na iya ƙoƙari na, ya Rasulullahi, sanar da ni, nuna mini. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa qala ar-rajulu, sai wannan bawan Allah ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ma ibta min salati, ya Rasulullahi, mene ne laifi na a sallan nan tawa? A duka ne nake da laifin, koko wani ɓangare ne inda nake da laifi? Ka gani, shine tattaro ruwayoyin da ake yi. Ai ayi shay'in ibta min hadhihi salati allati sallaituha al'ana, ya Rasulullahi, menene laifina, wani ɓangare ne inda nake da laifi a wannan sallah da na yi yanzu? Fa inna ma ana basharun, domin ni mutum ne, usibu, nakan dace, wa ukhti'u, ina yin kuskure. Ai fa in qila lima sakata annabi an ta'limihi awwalan, idan malamai suka ce, ko idan kai tambaya, me yasa annabi tun farko bai koya masa ba, hatta taqara, har sai da annabi ya buƙatu ilal muraja'a, koma ka sake, fa innaka lam tusalli, li'anna ar-rajula, ya ce ga amsa, sai mu ce shi wannan bawan Allah lamma lam yastakshif laha la, shi ma mai yasa a farko bai ce ya Rasulullahi koya mun ba? Sai yasa annabi ya ƙyale shi mughtarran, shi ma ya rudu da ya iya ne, ko ba haka ba ne? Shi ma iya tunaninsa yana ganin ya iya ne, sai yasa da annabi ya ce koma ka sake sallah, ya koma. Ai da ya ce ya Rasulullahi koya mun tun a farko, sai yasa shi ma annabi ya ki koya mun tun a farko din. Jama'a sun ce wannan shine amsa. An gane da kyau ko? Da tuni ya bayyana mar, amma da ya ce koma, ya ce ya Rasulullahi sanar da ni. Ina fata an gane. Amma shi ma a iya tunaninsa ya iya, sai yasa yake ta komawa ya yi din, ya koma ya yi din. Annabi ya ce a'a, koma dai ka sake, koma ka sake. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce ajal, na'am, yanzu bari in koya maka. Idza qumta, ay aradta alqiyama, yayin da kai nufin tsayawa za ka yi sallah, ila salati, za ka yi sallah, fatawadda, kai alwala, kama amaraka Allah, kama yadda Allah ya umarce ka, fi ayatul wudu'i, a aya alwala. Wa fi riwayatin Nasa'i, a wata riwaya ta Imamin Nasa'i, qala, sai annabi ya ce idza aradata salata. Kun ga a nan niyya ta fito, dan jama'a malamai suka ce irada tana nufin niyya. To a nan ma zaka ce ina muka fitar da niyya a kalmar irada, yayin da kai niyya. Saboda haka niyya a zuciya take malam, ita ma rukuni ce, sai an kulla niyya yayin da za yi sallah. Yayin da kai niyyar sallah, fatawadda, kai alwala, fa ahsin alwudu'a, kai alwala mai kyau. Wa fi riwayatin, wata riwaya, wa tawadda, kai alwala, kama amaraka Allah, kama yadda Allah ya umarce ka. Wa fi riwayatin, wata riwaya, innaha, kai lamarin da sha'anin, lam tatimma salatu ahadikum, sallar ɗayan ku bata cika, hatta yusbiga alwudu'a, har sai ya cika alwala. Jama'a, alwala rukuni ce ita ma, alwala ita ma wajibi ce, har sai ya cika alwala, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi. Fa yaghsil wajhahu, sai ya wanke fuskarsa. Jama'a, ga yadda ake wanke fuska: daga goshi, iya asalin inda gashi yake tsayawa na al'ada nan kenan, banda mai songo, ba daga nan ba kenan, iya a al'ada inda ainihin gashi yake bubbugowa, haka za ka taho har zuwa ƙasan haɓa a tsayi kenan. Daga faɗi, daga iya kunne zuwa kunne, jama'a, ita ake cewa wajahu. Kaka ringa yin alwala irin ta yara, haka kenan. Kaga za ka haɗa abin da ya tabbata sunna. Har waɗansu malaman sun ce wajibi ne da hannu biyu ake yi, saɓanin yadda muke alwala da hannu ɗaya. Ruwaya tana nan a cikin Buhari. In ka ɗebo ruwan haka, sai ka haɗa da wannan hannun, haka ake yi, gashi haka ake. Imamul Buhari ya yi babi, wasu malaman sun ce wajibi ne haɗawar, wasu sun ce sunna ne. An gane? Saboda ka ringa kulawa. Ina ba ta an gane. Tun ina yaro haka na ga abba na yana alwala, tun ina yaro haka. In ka ɗebo ruwan sai ka haɗa. Imamul Buhari ya yi babi, sai ka haɗa da wannan hannun kuma ya kai haka, a dirza a dirza, daga ainihin ɓuɓɓugar gashi zuwa haɓa, daga me, daga ainihin kunne zuwa kunne, ita ake cewa wajahu.
Wa yadaihi, yace sai ya wanke hannayensa, ilal mirfaqaini, zuwa mirfaqaini, gwiwar hannu. Gashi tun daga nan in ka taho sai ka zo nan, ana son dan shigarwa kaɗan nan, kamar yadda ya zo a ruwayar ainihin Abu Huraira. Kar ka tsaya a nan ɗin kawai, ka wanko hannunka sai ka ɗan ainihin iya murfaƙai ne, sai ka ɗan shigar kaɗan zuwa nan haka. Wa yamsahu ra'sahu, ya shafa kansa, wa rijlaihi, ya wanke ƙafafuwansa, ila laka'abaini, zuwa idan sawu. Ga shi shafa kai haka ake dankar kan haka da waɗannan hannayen haka, ai haka a tafi da shi gaba ɗaya har zuwa ƙeya, sai a ƙara dawo da shi. Shine shafar kai. Idan wannan shine sunna, abin da ya tabbata annabi yana kenan. Amma da mutum zai haka kamar yadda Abu Zaid al-Qayrawani ya faɗa a cikin Risala, misali kamar ku kalli yadda nake, na dangolo ruwa sai ne haka kawai, aka ce yayi, ka sauke wajibi, sai dai baka yi sunna ba. Sunna ka haɗa hannayenka haka guda biyu haka, ka danƙi kanka daga magabacin kanka, sai ka tafi da shi haka har zuwa ƙeya, sannan sai ka ƙara dawo da shi inda ka fara haka. Duk marawaita ainihin ruwayar siffa alwala annabi suka faɗa. Sai ka wanke ƙafafuwanka ilal ka'abaini, zuwa idan sawaye. Gashi nan, waɗannan su ake cewa idan sawaye, waɗannan ainihin ƙasusuwan guda biyu. To ka wanke kafarka zuwa idan sawaye nan kenan. Shi ma an so kaɗan shigar kaɗan, ba ka tawo haƙori ba nan, kamar yadda Abu Huraira yake yi. Wannan bai tabbata ba, iya fahimtarsa ce, ganinsa yana ganin saboda wai annabi da yake cewa iya inda ka wanke alwala, iya kyalkyali da haske da kafarka za ta rinka yi, ko gurbin alwalar da zai rinka yi a ranar alkiyama. Don haka shi in ya tawo alwala, Abu Huraira sai ya wanko haƙori, saboda ranar alkiyama nan ɗin ya rinka kyalle-kyalle. To fahimtarsa ce, iya nan kawai ake tsayawa. Da Allah ana ganewa? Eh, kar ka tsaya nan kan idan sawun, a kaɗan shigo kaɗan, shi ma nan ka wanke, kamar yadda duk mun karanta a cikin siffa alwala annabi sallallahu. To a wata ruwaya ce yake faɗa mar haka, sai aka gano ita ma alwala rukuni ce, tunda duk ya faɗe ta a cikin me, a cikin hadisin musi'u salatihi. Jama'a ana gane karatun da kyau? Summa yukabbiru Allah, sannan sai ya kabbara. Ba an gama alwala ba? Wannan kabbarar rukuni ce. Sai ya kabbara, kabbara harama kenan, ya ce Allahu akbar wa yahmaduhu wa yumajjiduhu, ya girmama Allah, ya yaba Allah. Malamai suka ce du'aul istiftahi kenan. Wannan sun ce du'aul istiftahi ma wajiba ce, kamar da Albani ya faɗa. An gane, shine ka ce subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka, shine wa yahmuduhu din wa yumajjiduhu din. Sai suka ce ainihin wato me kenan, du'aul istiftahi a sallar rukuni ce, ita ma wajiba ce. Summa tashahhad, gashi nan ai azin, sannan sai kai kiran sallah. Ko kai kadai ne ana so kai kiran sallah. An gane da kyau ko? Fa aqim, sannan sai kai iqama aidan har yau. Wa fi riwayati Abi Dauda, a riwaya Abi Dauda, summa tashahhad fa aqim, babu kalmar aidan, sai kai kiran sallah sai kai iqama. Yace walaysa fiha lafazata aidan, babu lafazin aidan kamar yadda ya zo a cikin riwayar Tirmidhi. Qala fil mirqati, ya faɗa a cikin mirqati, summa tashahhad, sannan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ba'da alwudu'i. Wato addu'a nan da sayyidina Rasulullahi ya koya mana kenan. Idan ka gama alwala sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah ko wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Da Allah da ma ana ganewa da kyau. Wadannan suka ce abin da ake nufi kenan, in ka gama alwala sai kai wannan tashahhud din da annabi ya faɗa a ruwa ya Sayyidina Umar. Duk mutumin da ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah, wata ruwayar wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allah zai buɗe ma kofofin aljanna, ka zaɓi wacce kake so ka shiga. Shine nan abin da ake nufi kenan. Ko suka ce kiran sallah ake nufi. An gane? Fa aqim, ay aqimis salata. Wa qila, waɗansu malaman suka ce ma'anar tashahhud azin, kai kiran sallah, li'annahu mutashammu mushtamilu. Domin me yasa aka ambaci tashahhud ba ce azin ba? Saboda kiran sallah ya tattare kalmatin shahada ko har guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai yasa aka ce tashahhad, ai ma'ana kai kiran sallah. Fa aqim.
Ala hadha yuradu bihi, a nan ana nufin al-iqamati salati. Qala sharihu, mai sharhi ya ce, wa zahiru, zahirin magana, annal murad bi qawlihi, abin da yake nufi summa tashahad fa aqim, al adhan wal iqama, kiran sallah ake nufi da iqama, saboda ya dillu alaihi lafazata aidan ba'da qawlihi fa aqim, ya ce fa aqim aidan, shi ya nuna mana iqama. Qala la jami'u afa Allah, wanda ya tattare mana wannan littafi Malam Muhammad al-Isubi kenan, ya ce hadha allazi qalahu sharihu, kaga abin da mai sharhi ya faɗa, al-Mubarakfuri yake nufi, shine gwarzon malamin da ya sharhin Tirmidhi wanda babu kamar sa. To yana dogaro zuwa gare shi, yana markaɗo mana sharhohinsa a cikin littafin nan. Sai ya ce huwal muta'ayyinu, gaskiya ni ma abin da na tafi akai kenan, shine abin da na ga mafi yawan malamai suna ayyanawa, kiran sallah ake nufi da iqama. Kaga me kenan? Wa alaihi, akan wannan fahimta, fa fihi ijabatul azani, ashe kenan kiran sallah wajibi ne. Wal iqamati lis-salati, iqama ga sallah ma wajibi ne. Wa hadha huwa al-mazhabur rajihu, wannan ita ce mazhaba mai rinjaye. Jama'a kuna ganewa? Ita ce mazhabar da ta fi rinjaye, cewa an gane waɗansu malaman sun ce kiran sallah da iqama duk sunna ne, amma wanda suka ce wajibai ne ita ta fi rinjaye. Me dalili? Gashi ya zuwa cikin hadisin musiyu salati, wanda malamai sun tafi cewa duk abin da aka faɗa a cikin hadisin musiyu salatihi menene? Wajibi ne ko rukuni. Wallahu ta'ala alamu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imam An-Nasa'i, summa qum, sai ka miƙe bayan ka gama alwala, fastaqbil al-qiblata, sai ka fuskanci al-qibla, summa kabbir, sannan sai kai kabbara. An gane? Daman wannan hadisi da shi Imam Albani ya dogara, hadisin musi'u salatihi da shi ya dogara cikin siffar sallar Annabi. To duk inda a wannan ruwaya ta hadisin musi'u salatihi ba a ƙara ba, to sai ya lalubo ruwayoyin da aka ƙara. To da haka ya tattara mana siffar sallar Annabi. Ya ce sannan sai ka miƙe, sai ka kalla alƙibla. Jama'a, kallon alƙibla rukuni ne kenan, ina fata an gane. Sai kai kabbara, kabbara harama jama'a rukuni ce. Wa fihi, hadisin yana nuna mana annal qiyama, kaga tsayuwa a sallah, fi salatin, a sallah, fardun, farilla ne, amma wa hadha lil qadiri, wannan ana nufin ga mai iko kenan. Wa fihi, a wannan hadisi yana nuna mana farlancin istiqbalil qiblati, fuskanta alqibla ashe farilla ne fi salatin, a sallah, amma idan sallar ba ta tadawwi bace a tafiya. Ana ganewa? Idan sallah ta tadawwi ce, ta nafila ce, a kuma tafiya, to nan kuma ai mun karanta ko fuskanta alƙibla ba wajibi ba ne. Duk inda mai dabba ka ta fuskanta ya an ce ya halatta. Dan Allah ana ganewa? Amma in dai ba a farilla bace, ba sallar farilla bace, ba kuma a tafiya ba ne, to jama'a fuskanta alƙibla rukuni ne, wajibi ne. Idan ba kallawa ba ka da sallah. Amma a tafiya kuma sallah ta nafila, kuna ganewa? Duk inda dabbar ka ta fuskanta, duk inda abin hawan ka ya fuskanta, malam yake ta sallar nafila ka ya halatta wannan. Jama'a idan mun karanta. Wa fihi aidan, malam ya ce a nan har yau akwai at-faradiyatu at-takbiri, cewa kabbara ta shiga sallah farilla ce. Waɗansu sun saba wannan maganar, irin su Abu Hanifa, amma abin da mafi yawan malamai suka tafi, kabbarar shiga sallah ita ake kira takbiratul ihrami, jama'a rukuni ce. Hadisin nan sun ya ce sun makabbir, sannan sai kai kabbara. To matsaya nan, Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta. An gane, za mu rinka bin hadisin filla filla. Yanzu za mu tashi fa in kana ma'aka qur'anun faqra. Jama'a ana gane da kyau ko? Dango dango za mu rinka bi, ba dan koyi ba, kamar da na ga muku jama'a, siffar sallar Annabi, sallah tana da muhimmanci. Yadda muka shigo wannan siffa ta sallar Annabi, to ya zama bita a gare mu. Duk da mun daɗe da yi, to ya zama mu ƙara maimaitawa. Wasu sababbi ne, an gane, wasu kuma sun daɗe, sai ya zama ma bita. Karka ce a ni na rage da sani, a yanzu sai ga ka ƙara tunawa. Amma da ma an gane, ka ɗan manta tsawon shekaru, ka ɗan manta da waɗansu rukunan, ka ɗan manta da waɗansu abubuwan. Kai kuma da baka sani ba, ka ga ka san yadda rukunai, yadda sallah take da rukunan sallah take. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mun na jinka.
Wanda suke tsaya a yaran
Iya nan.
To nan ɗin ya zama lam'a.
A nan koko iya nan?
Wasu yaran.
In ka tsaya a iya nan, ku kalla jama'a, sallah alwala ba ta yi ba kenan. Dan an ce ilal mirfaqaini, Sai ka tsaya a iya nan mirfaqaini, ka cika wajibinka. Ka ɗan shigar ɗin nan, wannan sunna ne. Wasu malaman kamar yadda Abu Huraira ya ce ya ga annabi na ɗan shigarwa ɗin. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Sai ka tsaya a tsakiya kamar yadda malam yake bare. Wannan sai a ce alwala ba ta yi ba tunda baka kai ba, tunda an ce ilal mirfaqaini. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Sai yasa a ɗan shigar kaɗan kaɗan, karkace zaka tafi kuma har dantse har hammata, kamar yadda Abu Huraira haka yake yi, shi kuma sai ya kai har hammata. Da Allah ana ganewa? Ilal mirfaqaini, to lalle ka kawo izuwa mirfaqan ka nan kenan. Na fata an gane. In ka tsaya a nan alwala ba ta ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jimanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana. Yanzu Allah ya kaddara mana kuma gobe ko to kuma kamar yadda al'ada muke, insha Allah za mu ci gaba. Muna can za mu dora da Bidayatul Mutafaqi kenan ko, a masallaci na nan bayan fadama kenan ko. Sannan ranar Alhamis za mu dora da Mubsidatul Qulubi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Kafin mu rufe da karatun, ga wani hadisi da nake so in faɗakar da mu akai. Qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, sayakunu fi akhir zamani qaumun, sayakunu fi akhir zamani qaumun. Jama'a ku ji da kyau, za yi wasu mutane a ƙarshen zamani, za yi wasu mutane a ƙarshen zamani. Kai tsaye sai mu ce mu ne, tunda mu ne yan ƙarshen zamani ko. Sayakunu fi akhir zamani qaumun, za yi wasu mutane a ƙarshen zamani, yajlisuna fil masajidi, za su rinka zama a masallatai, halakan halakan, halaka halaka. Kaga can an ɗanyi halaka, kaga can an ɗanyi halaka, kaga can an ɗan zauna mutum biyu mutum uku sun yi halaka. An gane? Imamuhumud duniya, ba su da wani abin cewa illa lamarin duniya. Duniya ce kawai a gabansu. Me ya shigo da su masallaci? Duniya ce kawai ta shigo da su masallaci. Hira suke, chatin suke, maganganu suke na al'amarin duniya, ba na al'amarin lahira ba. Ya takallamuna an umuri duniya, suna tattaunawa ne akan al'amarin duniya. Fala tujalisuhum, annabi ya ce kakku zauna da waɗannan mutanen. Fa innahu laysa lillahi fihim haja, domin Allah baya buƙatar su, domin Allah baya buƙatar su. Mutanen da aka ce Allah baya buƙatar su kuma ya hana mu mu zauna da su, in ji annabi. Kaga waɗannan mutanen ba su da alkhairi. Saboda haka jama'a a kiyaye, da alamun mu ne in ƙarshen zamanin nan, domin za a ga an shigo masallaci, an gane ko, an gama sallah, ana gama sallah tafi in ba zikiri za ka yi ba, ana gama sallah ka fita in ba karatun alkur'ani za ka yi ba. An gane? Sai ka ga an ja gefe guda, can gefe guda, malam da shi da ɗan uwansa suna ta shira akan duniya, ko ya ɗauko ya sama yana da ta chatting. Chatting ai lamari ne na duniya, tattaunawa ne na duniya. An gane da kyau ko? Za a ga wani ya shigo masallaci, mun yi nazari, ba abin da ya kawo shi illa cajin waya, ba ibada ne da shi ba. Kaga imamuhumud duniya, a ce caji ne ya kawo ka masallaci? Wacan caji ne jama'a? An gina masallaci don a ringa cajin waya? Eh, ba gina masallaci ba, an gina masallaci ne don abukun ji annabi, don sallah, don zikiri, don karatun alkur'ani. Duk abin da ba wannan ba kuma haramun ne. Haka in ka shigo, lamari ne na lahira zai kawo ka. In tattaunawa ce kamar yanzu karatun da muke yi, lamari ne na lahira. Sai yasa masallaci makaranta ce, koyarwa wannan yayi makaranta ce. An gane da kyau ko? Lamari na lahira ne ya shigo da ku, za ku tattauna akan lamari na lahira ko wani maslaha ta al'umma. Lamari wannan ba laifi ba ne. Wani mitin za ku yi akan wani abu na ci gaban al'umma, wannan ba lamari ba. Amma lamari na duniya, hira, za ga jama'a an ka shigo masallaci, mutum biyu can, mutum uku can, mutum huɗu can, malam sun keɓe kawai hira suke yi. Wannan a kiyaye da kyau. An gane ko? Hadisin nan ba mamaki yana kan irin waɗannan mutane, tunda ya ce halkan halkan imamuhumud duniya, abin da ya dame su tattaunawa kan lamarin duniya ba lahira ba. Fala tujalisuhum, kar ku zauna da su, fa innahu laysa lillahi fihim haja. To a kiyaye jama'a. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ala wala riƙe hadisin nan, wala awwal shi ya kamata ya kiyaye hadisin nan, mala awwal a kiyaye hadisin nan ko kuwa eh a rinka tana santar da al'umma. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ya kiyaye mu. Alaikum assalam.
Amma kallon kamar wannan hadisin Allah ya kai mu gobe sai a karanta mana biya.
Don Allah ya yarda zami. Albani ne ya fitar da shi, ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Na manta ban faɗa muku ba, da lamban ma gashi nan. Don Allah da jama'a, yana da kyau duk inda kuka zana ku ringa faɗakar da yan uwanku, domin kuka lura yanzu abin da muka saba kenan. Duk da za a shigo masallaci, mutum ya wanke jiki ya baro gidansa, kawai sai ya taho masallaci ya taho hira, sai ya taho masallaci ya zo hutawa, sai ya taho masallaci ya zo chatting, sai ya taho masallaci ya zo caji. An gane, lallai a faɗakar da al'umma kuskure ne. An gane, kuskure ne wannan. Da an gama ibada, ba ibada za ka baka tayi ka fita, amma masallaci ba wajen ka zo ka huta ba ne ku yi ta hira ko ku zo ku yi ta bacci. Ina fata an gane. Ko a zo a yi ta ainihin chatting, ko a zo ka sa cajin waya. An gane, ba a gina masallaci don cajin waya ba jama'a. An kiyaye da kyau ko? Eh, wannan abu da ake dan bari dan rashin wuta, dan ka dan kunna, ba laifi ba ne, amma akwai mas'ala ma ta kamar irin cajin waya da ake a nan. Ku lura a gefunan nan inda ake daidaita sahu, to yana ba da matsala, ana samun alfurjatu, kafa kafa da annabi ya hana, ya ce wala tazaru furjatin li shaydani. A duk inda aka manne aka yi sahu ana buƙatar mammannewa, ba a buƙatar kafa duk ƙanƙantarta a sahu. To cajin waya yana haifar da ainihin yanzu me yana haifar da ainihin wato kafa, kafar ma manya manya. Saboda ka kalli wannan cajin, idan aka tsaya a nan za a manne da garu, za a cire mata caji ko to za a bar kafa. Yanzu da cajin waya da kuma wannan kafar, an gane, a bar kafan nan, wanne fi muhimmanci a masallaci? Kaga barin kafan nan haramun ne. An gane, cajin waya ko ba wajibi ne a masallaci ba, akwai guraren da ake kaiwa caji. Dan Allah in kiyaye da kyau ko? Eh, shi kuma wannan hani ne. Annabi cewa wala tazaru furjatin lishaydani. An gane, wasaddu ala khalala, ku rinka kainin tattoshe duk wata kafa a sahu. To lallai idan aka bai irin wannan cajin malam, za a ringa samun kafa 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 a masallaci, to za a saba wa Allah, za a ringa sallah ba nutsuwa, shedanu za su zo su ringa samun inda za su ringa tsalle tsalle a wajen kenan. Kaga haramun ne kenan yanzu. An gane, sai a ce irin waɗannan cajin duk da yake yanzu ya zama haramun, duk tattoshe su ya kamata a yi. Dan Allah jama'a ana gane da kyau ko? Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. Da rahmatsa, amin da rahmatsa.